Yana buƙata a wannan wata bare mu kara bunkasa wannan rayuwa, domin ga waɗanda suke buƙata su sami wannan haske su samu a cikin sunan Yesu. Sujada ta gaskiya na bukatan hikima, ji da kuma aikatawa. Ji da kuma aikatawa. Cikin wannan lokaci duk wani abin da za mu yi shi, bare mu yi shi da hikima. Idan ba mu yi shi da hikima ba, akwai alamar tambaya ga rayuwarmu. Ko da menene za mu yi shi da sunan wannan wata, bare mu yi shi da hikima. Idan muka yi shi da hikima, wannan ceton, wannan salaman, duk wani abin da muka samu a wannan lokacin zai zama mana da muhimmanci. Amma yana buƙatar hikima. Idan muka dubi waɗannan masanan tauraro, sun kasance da hikima, sun kuma saurara ga gun Ubangijin Allah cewa kada su sake komawa su ba da labari ko kuma su bayyana wa sarkin Hiridus inda aka haifi wannan mai ceton. Sun yi hikima, sun kuma ji daga mafarki Ubangijin Allah ya bayyana masu, sun yi hanyarsu, sun ki su dawo inda sarkin Hiridus yake. Yana buƙata mu masu bi mu kasance da hikima.